Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi, don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A wannan lokaci za mu kawo muku karatu na yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maulidi a irin sigar da ake yin maulidi yanzu na a tara mutane a gaya musu rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yacce take. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan, ya tara sahabbansa, ya yi gaya musu rayuwarsa da ya faɗakantar da su sosai yacce ya kamata. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Malam Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a ji karatu irin wannan maulidi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi daga bakinsa. In Allah ya yarda yanzu za a ji daga bakin haziki fasihin matashin malami Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, wanda Saidi Sarki Zaki shi ne mai gabatarwa a wannan zaman karatu insha Allahu. Kafin nan, ka san sabon zuwa, kai farkon zuwanka kenan wannan tasha tamu mai albarka, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma a danna like kuma a yi sharing da Allah, a yi sharing ɗin wannan bidiyo, a yaɗa shi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro ma kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a ku yi haƙuri. Mun dan makara kaɗan. Muna tare da shehi na Saidi Mujtaba Mai Barota, Allah taimake ka.
Sarki Zaki.
Jama'a ku yi haƙuri, mun samu ɗan jinkiri kaɗan daga gare ni ne. Na makara ne, insha Allah. Alhamdulillah, shai zai ci gaba da karatunsa halka ta uku ke ga da ya ɗauko akan maulidi, wanda nunawa duk an yadda maulidi halali ne. Kai da kace kana neman hujjar maulidi, to ka ta bibiyansa za ka ga hujja. In kuma a'a, ga malamanka ne, bi ma'ana kake son ka ga hujja ko su ma sun yi maulidi, shehi wai yana shehi ya kawo mana hujjoji har da Sheikh Abu Gumi a gun maulidi. Sa'an nan bayan haka kuma wai in kana son ka ga, domin wannan a ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maulidi an wuce ga nan, saboda shehi ya ka kawo hujjoji inda Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yayi maulidin kansa, bi ma'ana yayi azumi ga haka. To ga masu cewa to me yasa ƴan ɗarika Tijjaniya, to in haka ne ba su yin maulidi, to bi ma'ana ka yarda da maulidin kenan, amma ake yi ne baka yi ba. To insha Allahu wayannan hujjoji shehi yake kawowa a cikin wannan bahasi nasa. Amma ku bar mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan mu sake dawowa insha.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين، يا ملجأ القصاد، يا مجلي الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر. قد وقفنا كلنا بالباب يا سامعا سعلي يا خير الخير.
نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر. يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر. يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر. يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تضر. يا رسول الله فحدي لي حجاب سنا نلقى به كل وطر. يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر. يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح فيه استمر. اقضه ما رامه يا سيدي عجلا أنت المفيد كالمطر. وكذا من في الورى قد أمه بوداد أو له حبا ذكر. أنت سر الجود والجود بكم قد علا فوق العلا حتى استقر. وعليك الله.
To, jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Saidi Mujtaba Mai Barota wanda zai ci gaba da karatunsa halka ta uku kenan. Sheikh Tijjani na gangasan da zuwa akan halaccin maulidi wanda duk malluman duniya yanzu an samu haɗin kai da bimana in ka ji an yadda da maulidi, ba kaman kan da ake cewa a'a maulidin haramu, a'a ba ta bai. Yanzu in kana jin yawancin malluma an yadda, amma a'a to ai abin da ake tuhuma kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, amma ga azumi yayi. Sa'an nan ga wanda kuma ke kawowa ga malluman izala cewa ai Sheikh Ibn Taymiyyah kan kansa ya ce za a iya samu lada gaban kan da shehi ya kawo mana. Shi yasa wannan ita ce abin da za mu ci gaba da ita a yanzu a harkar shehi ta uku kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi maulidi.
Gaba To
Yadda muke tara mutane, Annabi Muhammad ya tara mutane yayi maulidi.
Yanda ake tara mutane na sallallahu alaihi
Yanda muke taruwa haka ya tara sahabbai, ya ce yau tara ku da ne a yau ba na tara ku ba ne, ba sallah za a yi ba, ba azumi, na muku wa'azi, in sanar da ku, in faɗakar da ku cewa an haife ni, na zo duniya. Kuma a ranar da ya tara su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, ranar an taru ne kawai, ya musu wa'azi, ya faɗakar da su, ya sanar da su. Annabi ya faɗa kanshi, ya faɗa 'yan gidansa, ya ce na ban muku abubuwa masu nauyi guda biyu, ma in tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su, lan tadillu min ba'di abada, ba za ku taɓa bacewa ba a bayana. Sai ce kitaban littafin Allah, sannan ku riƙe 'yan gidana alubaitina. Da Annabi ya faɗa wannan magana, da ya tara sahabbai a wannan rana, Annabi ya ce to yau ina so in faɗakar da ku, in sanar da ku na rayu shekara 63, kuma in faɗakar da ku cewa na kusan yin wafati. Annabi sai da ya zo na ya yi maulidi, ya ba da labarin wafatin shi. Ya ce amma abin da nake muradi a wurinku, Duk wanda ya san na taɓa zaluntan shi, to ina son yau ba ranar wa'azi ba ne, rana ce ina son ya zo ya rama kan ranar alkiyama a je a tsayar da ni a gaban Allah a ce ni ce wani. Annabi sai da ya faɗa wannan magana su uku, falam yaqum ilaihi ahadun illa rajulun yuqadu lahu Ukasha. Babu wanda ya miƙe sai wani mutum cikin sahabbai da ake kiransa Ukasha. Sai ya ce, ya Rasulallah, law ratin lam akun aqdimu ala shay'in min zalika. Ya Rasulallahi, ba dan na ji ka maimaita wannan maganan marra bayan marra ba, wato ba. Ya Rasulallahi, mun je yaƙin Tabuka, na sauko akan taguwata, ina biyo taguwarka, wannan bulala taka mai suna Kabilu ta sauri, ka ɗaga ta ya annabin Allah, sai ka zo ga min a bayana.
Mm.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Okasha, ni ne haka ta faru da ni? Sai ya ce, eh ya Rasulallah, amma ban sani ba, ka yi da gangan ne ko? Sai manzo Allah ya ce, hasha ya Okasha an ya ta'ammada ka Rasulullahi bidarbi. Tur ya Okasha a ce manzon Allah ya dake ka da gangan. Sai annabi ya ce, ina Bilalu? Ya ce, idhab ila Fadima wal tatini bi qabidi. Je ka wajen Fadima ka ce ta baka bulala na wacce nake.
Mm.
Bilal ya fito masallaci wa yaduhu ala ra'asihi, ya daura hannunsa a kai. Yana kuka yana, ya laitani lam talidni ummi, tafi ni ba. Wannan ranar maulidi aka yi.
Mm.
Annabi ya zauna ya tunasar da sahabbai rayuwarsu da rayuwarsa. Maulidi ne, sarki zaki.
Na'am.
Daman me ake a wurin maulidi?
Tarihin annabi.
Annabi zama ya faɗa musu cewa to rayuwa fa ta ƙare, ya zuwa fati zai yi. Bilal ya fito yana kuka yana, ya laita lam talidni ummi, ina ma uwata bata haife ni ba. Hazar rasulu ko haza rasulullahi yutal kisa. Bilal ya tafi gidan Fadima ya ce, assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa war risala. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ƴan gidan annabta. Fadima ta ce, man bil bab, waye a bakin ƙofa? Ta ce, ya Bilalu, ma bi ka, me ke tafa da kai? Kala arsalani abuki liqabidihi, babanki ne ce ki bani bulala da yake tafiya yaki da ita. Ta ce, ya Bilalu, ma za ya falo abi bi qabidihi, me babana zai yi da bulala da ba? Sai ce, ya faɗi mato inna rasula yutal qisas, wai annabi ne za a rama duka a jikin shi. Sai Fadima ta ce, ya Bilalu, man allazi yadibu qalbu an yaktasa min rasuli, ya rama duka a jikin annabi. Bilal ya ce, ya faɗi ma ki bani, ki bani, ki bani, ki bani. Ta anso. A wannan lokacin annabi na masallaci yana zaune, yana ta gaya wa sahabbai irin rayuwar da za su yi a bayan yayi wa fati, yana ta gaya wa sahabbai su riƙe irin ha sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya ansa bulala ya shiga masallaci, yana shigowa masallaci, masallaci ya ɗime da kuka. Masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗime da kuka, gashi an anso bulala fa za a rama duka a jikin annabi. Kama Abubakarin wa Umar, Abubakar da Umar suka miƙe suka ce, ya Ukasha, ya kai Ukasha, ka san cewa zuciyanmu da idanun annabi ba, fatruk Rasulallahi waqtasi minna, ƙyale manzon Allah ka rama duka a jikinmu. Annabi ya ce, iqud ya Abubakar wa Umar, ku zauna ya kai Abubakar da Umar, kad Arafa Allahu makana kuma Allah ya san darajar ku. Sai Sayyidina Ali ya miƙe ya ce, ya bi ya Ukasha, ya Ukasha, tarif annal qisasa minni kal qisasi min rasulillah, ka san rama duka a jikina kamar rama duka a jikin annabi Muhammadu ne, fatruk rasulullahi waqtasi minni, kyala annabi ka rama duka a jikina. Sai annabi ya ce, uqud ya Ali kad Arafa Allahu makanaka, zauna ya Ali, Allah ya san maqamal Hasan wal Husainu.
Shai ka networking ka kamar maganan ka na dan break, yana break.
Sayyidina al Hasan wal Husainu.
Abin da kake faɗa yana da very important sosai, amma yana break. Duba networking da kyau.
To.
Maganan ka na da very very important.
Kana ji da yanzu?
Aha, muna jin ka.
Nan da nan sai Sayyidina Aliyu ya miƙe, sai ya ce ya Rasula, ya ce ya Ukasha, tarib annal qisasa minni kal qisas min Rasulillah. Ka san rama duka a jikina kamar rama duka a jikin manzon Allah ne. Fatruk Rasulullahi waqta rama duka a jikina. Annabi ya ce ya Ali kad Arafa Allah Ali, zauna ya Ali, Allah ya sanin maqamal Hasan wal Husainu. Sai sayyidina Al Hasan wal Husaini suka miƙe. Suna miƙewa sai suka ce ya Ukasha, tarib, ka san mu ne sanyin idanuwan manzon Allah. Alqisas minna kal qisas min Rasulillah, rama duka jikin fatruk Rasulullahi waqtas minna, kyala annabi ka rama duka jikin mu Hassan da Husaini. Sai annabi ya ce iquda ya Al-Hasan wal Husaini kad Arfa ya Hassan da Husaini, Allah ya san darajar ku. Annabi ya ce a miƙa ma Ukasha bulala, aka miƙa masa. Bilal ya miƙa wa Ukasha, masallaci ya ɗime da kuka. Annabi ya ce taqaddam ya Ukasha, ka yau gaba ya Ukasha. Ukasha ya yau gaba, yana yau gaba, ya zo kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce me ya Ukasha, idrib in kun dukanka, in dai zaka rama dukan kawai. Sai ya ce ya Rasulullah, lamma da rabtani wa ana arun an saubi, ai san da kada ke ni babu kaya a jikina ya Rasulullah. Annabi da yake wa ahlamu kalqin lahi a adalu kalqihi, da yake annabi mai sauƙin hali ne, annabi ba shi da girman kai, annabi mai tawadu'u ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan Okasha an gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire rigarsa. Yana cire rigarsa, falamma nazara Okasha ila bayadi jismi rasulillahi in kabba ala zaharihi. Lokacin da Okasha ya wanda Shehu Ibrahim yake cewa wa azharu launin ada ajal aidi tazdari bi aini maha indal kamilati tarta'u. Idan kaga annabi Muhammadu fari ne mai haɗe da jaja jaja, kalan jikin manzon Allah babu wani abu da ya kai kalan jikin manzon Allah kyau.
Alaihi wasallam.
Mai cikakken gashin gira ne, wa akana annabi mai dogon karan hanci ne.
Sallallahu
Eh, da wajhu daha mudawwarin, annabi na da kewayayyen fuska. Waliyatuhu kassan, annabi na da cikakken gemu. Wa sadrun muwassa'u, ga faɗi a ƙirjin annabi Muhammadu, yana faɗin ƙirji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da ya ga bayan annabi, a bayan annabi akwai wata hatimin annabta, stamp na annabta.
Eh, na'am.
An rubuta a bayan annabi, tawajja haisu ma shi ta fa innaka mansurun. Ya Rasulallah, ka fuskanta duk inda ka ga dama, Allah zai taimake ka. Lokacin da Okasha ya ga wannan hatimin na bayan annabta, ya ɗaga wannan bulala kamar zai zaula a bayan annabi, yana rungowa manzon Allah, ya kama lasan jikin manzon Allah, ya kama lasan jikin manzon Allah, yana kuka, yana manin lazi ya ɗibu kalbuhu an yaktassa minka ya Rasulallah. Waye zuciyarsa za ta yi mai daɗi ya rama duka a jikinka ya Rasulallah? Wa inna ma fa'altuhu raja'an. Kawai na yi haka ne an ya masa jismi bi jismika, jikinka ya shafa jikina. Wa ya hafazni rabbi buhuri matika minan nar, albarkacin jikinka Allah ya kare jikina daga shiga wuta. To a nan ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, kowa ya mai da hankalinsa, kowa ya kallo nan, kowa ya saurara. Sai da kowa ya saurara, annabi ya ce man arada an yanzura ila ahlil jannati falyanzur ila hadha shaksi. Duk wanda yake so ya ga dan aljanna, to ya dubi wannan mutumin, daga yau na bashi aljanna. Daga yau ya zama dan aljanna.
Allah. Mm.
To wannan annabi ya zauna, ba wai zama yayi na wa'azi, a'a, zama ne yayi ya ba da tarihin kansa, ya ma mutane nasiha, ya ce kuma in na yi wafati lallai ku riƙe ahlu baitina, domin su ne safinatun najati. To sarki zaki, wannan maulidi ne na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yi da kansa. To za mu gangaro har cikin gidan wahabiyawa. Wahabiyawa, ku ji tsoron Allah. Me yasa ku abin da ya dace da ra'ayinku shine hujja a wurinku, duk abin da bai dace da ra'ayinku ba hujja ba ne? Wai ba kuna cewa ku ɗaliban Ibn Taymiyyah ba ne? Matsayin Ibn Taymiyyah fa a wurin duk wani ba wahabi kamar matsayin Shehu Tijjani ne a wurin 'yan Tijjanawa. Haka Ibn Taymiyyah yake. Ba mu da wani shugaba jagora banda Allah da manzon Allah da 'yan gidan manzon Allah kamar Shehu Tijjani. To haka wahabiyawa banda Allah da manzon Allah da sahabbai ba su da kamar Ibn Taymiyyah. To me zai sa saboda rashin ladabi irin na wahabiyawa Malamin su ya yaba abu, amma saboda ba su da ra'ayi a wannan abin sai su rinka bore suna juya wa malamin su baya. To daga nan aƙida ta wahabiyanci ta fara samun rashin ladabi. Maulidi takenmu na karatunmu na yau, malaman duniya sun yarda da maulidi addini ne, kuma in an yi maulidi ana samun lada. Daga cikin malaman duniyan ga Ibn Taymiyyah, ga wannan littafin nasa, sunan littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukalafata Ashabil Jahim. Ma'ana ƙetare hanya madaidaiciya, duk abin da ke cikin wannan littafin in kai amfani da shi ya saba ma hanyar mutanen 'yan wuta. Duk abin da kai amfani da shi a cikin littafin to ba za ka shiga wuta ba. To daga cikin abubuwan da suke cikin littafin nan, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da idan an yi maulidi ana samun lada. An samu wani yana cewa wai bai ga inda duk malaman sufaye duk duniya babu wanda ya ya kai inda aka ce maulidi su, wai babu wanda ya ya kawo mai maulidi san annabi ne, ko babu wanda ya ya kawo mai cewa in an yi maulidi za a samu lada. To sarki zaki, gashi a cikin wannan littafin Ibn Taymiyyah da kanshi ya ce idan mun yi maulidi muna samun lada. Idan ka duba irin wannan bugun cewa ya fata azimul maulidi, kaga girmama maulidin manzon Allah, watti kazuhu mausiman, da rikan shi taro, in an ce mausimun taro kenan. Sai Ibn Taymiyyah ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi, hakika shashin mutane suna aikatawa. Sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin yin maulidi akwai lada mai girma. Li husni qasrihi, saboda kyakkyawan manufan da ake yi na maulidi. Wa ta'zimihi li rasulillahi, kuma saboda girmamawa da ake yi na manzon Allah. Wato Ibn Taymiyyah shi ma ya gane masu yin maulidi ba ya komai yake sa su suke maulidi ba saboda girmamawa ga annabi ne. To ku duk abin da ya zama girmamawa ga annabi ne, kaga wannan abin ku ai abu ne mai muhimmanci. Gashi Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa masu maulidi suna yin maulidi dan girmamawa ga annabi ne. Kuma idan an yi, wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, akwai lada mai girma. To wannan ƙalubale ne ga dukkan wanda ya ce maulidi ba addini ba ne, sai mu gaya mai Ibn Taymiyyah ya ƙaryata shi. Domin Ibn Taymiyyah ce maulidi addini ne, kuma in an yi maulidi ana samun lada. Domin idan ka ce maulidi ba addini ba ne, daman zai yiwu a samu lada a abin da ba addini ba? Malaminka kuma ya ce maulidi addini ne, kuma ya ce idan an yi maulidi ma ana samun lada. Wannan kenan. Hujja na biyu, in ka wuce cikin littafin shafi na 252 daidai, ya ce wa kazalika ma yuhdisu ba'adun nasi, hakan nan abin da wasu shashin mutane suka farar, in ji Ibn Taymiyyah, imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara fi miladi Isa, cikin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma soyayya ne ga annabi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wallahu wa ta'aziman lahu, ko kuma suna yin maulidi dan girmamawa ga annabi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi mahabbati, Allah zai ba masu yin maulidi lada a bisa wannan soyayya da suke taruwa su yi maulidin annabi. Wannan taron da suke yi su karatun Qur'ani, su karanta yaban annabi, su ciyar da mutane, wannan aiki ne mai kyau, in an yi shi ma ana samun lada, in ji Ibn Taymiyyah. Wal ijtihadi, da kuma ƙoƙarin da suke yi su haɗa kuɗin su, su ciyar da dukiyansu, Allah na ba su lada. La alal bida'i, amma irin bidiyoyi da wasu suke kirkirowa su sa a wurin maulidi, to wannan in aka zo aka sa shi wannan ba a samun lada a cikinsa. Shine ma'anan wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Bidiyoyi da wasu suke kirkirowa su kawo shi a cikin maulidi, kamar rawe-rawe da ake yi tsakanin waɗansu su shigo mana cikin tafiyar mu, suna rawe-rawe, suna waɗansu suna rawa, suna waɗansu abubuwa da bai dace ba. To wannan bidiyoyin da aka kirkiro, ko ka je ka yi rawan ma ka yi aikin banza, babu lada a ciki. Maulidi natsuwa ake so, karatun Qur'ani, yaban annabi, tarihin manzon Allah. To idan aka yi waɗannan ana samun lada. To yau ina so in nuna ma duniya cewa wayannan 'yan ƙananan wahabiyawan na Najeriya su ne bakwai suke fitowa babu littafi da molanka, kitabar ra'asi, littafi na kai kawai. Ga waɗansu nan a Bauchi ba su da aiki sai zaman ɓata maulidi, ko maulidi gaba yake yi. To yau ina so in karanta wa mutane hatta Malaman garin Makka, manya-manyan malamai na garin Makka, manya-manyan malamai na garin Makka, haifaffun garin Makka da malaman Indiya. Yau zan karanto muku malaman Makka da malaman Indiya da malaman Madina wanda suka tabbatar da maulidi addini ne, kuma in an yi maulidi ana samun lada. Kuma manya-manyan malaman fiqihu a garin Makka akwai al'allamatu a Sheku Muhammad bin Sa'id bin Muhammad Basili, mufti Shafi'iyya, babban malami ne a mazhaban Shafi'iyya, ba shi da nisa daga harami. Wannan malamin babban malami ne, tsakanin shi da Ka'aba ma babu nisa, amma ya tabbatar da maulidi addini ne, kuma in an yi ana samun lada. Malami na gaba, kuma shi wannan shine ra'isul ulama bi Makka al-Mukarrama, shine shugaban malamai a Makka a zamanin shi, wal kadibu bil masjidil haram, kuma shine limami mai huɗuba a masallaci mai alfarma a zamanin shi. Wannan malami da na lissafo, da na kawo muku sunan shi. Na biyu akwai a Sheikh Ahmad Rashid Khan Nawab. Wannan shi ma babban malami ne, tsakanin shi da harami da Ka'aba babu nisa. Shi ma ya ce fihi ajrun azim, a cikin maulidi akwai lada mai girma. Bayan shi akwai asheku al'allamatul faqihu al-mufti Muhammad Abidu bin Hussein al-Maliki, mufti al-Malikiya bi Makkah al-Muhammadiyya. Wannan shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqihu ne a Makka kusa da Ka'aba. Shi ma ya tabbatar da in an yi maulidi ana samun lada, ko maulidi addini ne. Sannan akwai ashekul allamatul muhaqqiq Muhammad bin Ali bin al-Husayn al-Maliki, al-imam wal mudarrisu bil masjid al-haram. Malami ne kuma limami ne shi ma a nan Ka'aba, kuma malami ne da yake ba da darasi. Shi ma ya tabbatar da in an yi maulidi ana samun lada, ko maulidi addini ne. Banda shi akwai ma a cikin malaman Madina, wanda cikin malaman Madina wanda suka tabbatar da maulidi addini ne. Idan ka duba akwai al'allamatul faqihu Sayyidu Ahmad bin Ismail al-Barzanji, shi ma ya tabbatar da cewa maulidi addini ne, kuma in an yi shi ana samun lada. Bayan shi akwai Shaikul Malikiya bil Haramin Nabawi, a Sheku Ahmad Jazairi, wani babban malamin malikiya ne wanda shi ma limamin manzan Allah, malami ne, limami ne, ana kiran shi da Sheikh Ahmad Al-Jazairi. Asalin shi dan Algeria ne, balaraban Algeria ne asalin shi, amma shi ma limami ne, ya taɓa yin limanci a masallacin manzan Allah, to shi kuma ana samun lada. Sannan akwai As-Sayyid Muhammad Zakiyul Barzanji, shi ma wannan a Sheikh Muhammad Zakiyul Barzanji babban kasir gubin mashahurin malami ne a ina? A garin Madinar Annabi, shi ma ya ce ai maulidi. Sannan akwai Sheikh Umar Hamdani Al-Mahrasi, Al-Muhaddis Al-Mashhur, malamin hadisi ne shahararre a garin Madinar Annabi, shi ma ya ce in an yi maulidi ana samun lada. Sannan akwai Asharibu Ahmad bin Al-Mamun Al-Baligaisi, shi ma ya tabbatar da in an yi maulidi ana samun menene? Ana samun lada. Al-Balgisi, Asharif Ahmad bin Mamun Al-Balgisi, shi ma ya tabbatar da in an yi maulidi ana samun lada. Bayan shi akwai Ashaiku Musa Kazim, bayan shi akwai Ashaiku Mullamu Muhammad Khan, akwai Ashaiku Khalil bin Ibrahim, akwai Ashaiku Muhammad Al-Aziz Al-Wazir At-Tunusi, akwai Ashaik Muhammad Tusi Al-Khayyari, akwai Muhammad Ahmad Alhaji Muhammad Ahmad Al-Khair Ash-Shingidi, akwai Ashaik Muhammad bin Umar Al-Fulani, akwai Ashaik Ahmad bin Ahmad Sa'ad, akwai Ashaik Muhammad bin Mansur bin Nu'man, akwai Ashaik Ahmad Basidi, akwai Ashaik Muhammad bin Al-Hasan Sanadi, akwai Ashaik Mahmud Abdul Jawad. Wa'innan manya-manyan malamai ne a garin India, a garin India a yi maulidi. Sannan idan an je garin Misira, garin Azahar, Azharu Sharif, garin Annabi Musa, akwai a Sheikh Sheikhul Azhar, a Sheikh Salimul Bishira, Salimul Bishiri, shi ma Ya riƙe makamin Sheikhul Azhar.
Na'am.
Ana kiran shi a Sheikh Salimul Bishiri. Sannan akwai a Sheikh Muhammad Ibrahim Alƙayyati. A Sheikh Muhammad Ibrahim Alƙayyati shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman garin Misra. Shi ma ya ce maulidi addini ne, kuma in an yi maulidi akwai lada. To sarki zaki, idan an karkato an taho garin Sham. Eh, garin Sham. Wannan gari mai albarka, wannan gari mai falala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har kasuwanci ya je garin. Annabi nan yake zuwa kasuwancin shi. To hatta mutanen garin Sham, malaman garin Sham, su ma sun ce in an yi maulidi za a samu lada. Daga cikin malaman Sham akwai Ashaikul Faqihul Muhaddis Muhammad Abul Kairi Zaini, shi ma ya ce maulidi addini ne, kuma an yi za a samu lada. Sannan akwai Sahibul Fatawa. Sannan akwai Ashaiku Mustapha Ahmad Ashidi Alhambali, ɗaya daga cikin manyan malaman Sham ne. Wannan malamin har karama yana da ita. Idan ka zo wajen shi yana ɗaga hannu ya maka addu'a, take Allah ke amsawa. Wannan malamin a zamanin shi gashi ya yadda da maulidin manzon Allah, kamar yadda sarki zaki Wallahi azim, wallahi azim, ɗariƙar Tijjaniya hanyar manzon Allah ce.
Allahu akbar. A garin Sham. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi Shehu Tijjani hanyar Annabi Muhammad ya bi. Wallahi Shehu Ibrahim hanyar Annabi Muhammad ya bi.
Sallallahu alaihi
Wallahi sun mutu cikakkun masoya manzon Allah. Sun mutu Allah ya yarda da su wallahi. Wallahi yana cewa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. Ni Barhama, al'umma ban da wani buri face in kora su hanyar da za su bi Allah, su bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne buri na Barhamu. Yana cewa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu, saboda tsabagen ƙaunata da manzon Allah, ni buri na Ibrahimu Inyasi a nuna min wani abu a ce annabi ya ga abin, zan je in ga abin saboda ƙaunar da nake ma Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Yana cewa walau lahu la arda hayati bi lazatin fa hayyun bi ghairil Mustafa al-badr umila. Ni Barhamu Inyasi ba dan Annabi Muhammadu ba da ban yadda da rayuwa ta da kyaftawar idanuwa ba. Rayuwa ba annabi watsar da ita rayuwar banza ce. Wanda yake cewa fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryama. Na zaɓa soyayyar manzon Allah, ba wani annabi nake so ba, ko da matata Ummu Kulsumu ko da matata Maryamu, ba na son ta kamar yadda nake son manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wanda yake cewa salamun ala dahal amini jalisi, amincin Allah ya tabbata a bisa annabin nan da in na waiga gefe na kawai saboda ƙaunar da nake mai shi nake gani. Wanda yake cewa ra'aitu rasulullahi nassa bi annani, ni Shehu Ibrahim na ga manzon Allah, annabi ya gaya mun safirin lahu, ne kalifan sa fil kainati a duniya, mukallasu, wanda in an zo waje na zuciya tana yin tsarki. Ka duba ka gani a cikin injin Shehu Ibrahim aka markaɗa ba aka fitar da Shehu Yahuza Zaria.
Allahu akbar.
Sarki zaki, wannan Shehu Yahuzan a Zariyan me yake nan Kaduna, duk Afirka ba malamin fiqihu irinsa. Duk Afirka. Eh wallahi ba malamin fiqihu irinsa duk Afirka. A Zariyan me yake? Yanzu haka akwai littafin sa, littafin ana koyar da shi a garin Misra, garin Annabi Musa. Kaga littafin nan gashi nan Fathul Jawad, gashi nan a sama, gashi nan sharhin, gashi nan Fathul Jawad, ka gan shi nan.
Gari Annabi Musa.
Eh, ana koyar da littafin dan Kadunan mu, dan Zariyan mu, Shehu Yahuza Zaria. Amma duk irin wannan ilimin nasa sai da ya cire hularsa Shehu Ibrahim ya ɗaura mai hannu akai ya ce Allah ya ma albarka.
Allahu akbar.
Sarki zaki, a Najeriya mu akwai wani shehun malami, wallahi sarki zaki, yanzu idan ka bibe YouTube ina zaka gani akwai wani ranan da uzuri ya kama ni ban fita, sai na fita ni kaɗai, daga ni sai wani almajiri na muka tafi kasuwa a keke napep. Wanda ya ɗauke mu a cikin keke napep wani dattijo ne. Da na ga shekarun shi sai nake tambaye shi, malam yanzu shekarun ka nawa? Sai yake ce min wallahi shekarar shi 67. Sai na ce mai kai asalin dan wani gari ne? Sai ya ce min asalin shi shi dan guri ne. Yana cewa shi dan guri ne kawai sai na rungume shi. Da na rungume shi sai na ce mai ka san dalili? Saboda ka fito a garin bawan Allah shine Shehu Gibrima Addagiri, almajirin Shehu Ibrahim.
Eh, Shehu Gibrima.
Sai yake ce min yaro ka san Shehu Gibrima? Na ce to ai Shehu Gibrima abokin mahaifina ne. Shehu Gibrima sau uku yana zuwa ziyara gidanmu wurin mahaifina. Ya ce waye mahaifina? Na gaya mai. Na ce me ni kanin mai ɓarota ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Da shi Abdullahi mai ɓarota. Sai ya ce min to ka gani yanzu dai ba ɗariƙa nake yi ba. Amma ko bari in baka wani abu, labarin wani abu da ya faru da ni a gabana. Ban taɓa ganin malami mutumin Allah wanda Allah ke ansan addu'an shi yanzu yanzu kamar Shehu Gibri ba, ban taɓa gani ba. Sarki zaki, ya ce shi ba ɗariƙa yake yi ba, wallahi in kana so zan tura maka da link ɗin, yana nan ina da shi.
Shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ruwan shi da harkan ɗariƙa, amma akwai abin da ya faru a gaban shi a garin Guru. Ai malam, kawai sai na ce
Eh, in ji wani ina zuwa. Shi malamin ya ce maka wai bai taba ganin a duniya wanda Allah ke ansa addu'ansa da sauri kamar Shehu Gibrima ba.
Kamar Shehu Gibrima, kuma ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ya ce shi a gaban shi abin ya faru.
Okay.
Ai ko sai na ce mai faka keke napep ya koma ya tsaya. Yana komawa na ce, to dan Allah wannan labarin da zaka bayar, kamun ka bayar ka yi min izini zan maka bidiyo kuma zan tura ma duniya.
Eh.
Wallahi ban taba ganin shi ba, sarki zaki, ban san shi ba. Ya ce min to ya yadda, babu damuwa, ai alkhairi zai faɗa ba sharri ba.
Na'am.
Na ce mai to shikenan. Kuma wallahi da muka fara hirar shi ya fara lissafo min har ƴaƴan Shehu Gibrima da sunan, har sunan da ake kiran Shehu Gibrima a garin su sai da ya kira ni ya gaya min sunan da ake kiran shi. Shikenan da muka koma gefe muka zauna, sai ya fara gaya min cewa akwai wata rana a garin Guru.
Na'am.
A lokacin damuna ne, sarki zaki, amma ruwa ya ɗauke sai da aka yi wata 3 ba yi ruwa ba.
Eh.
Duk shukan da aka shuka duk sai da suka bushe kamar sun mutu. Sai mutanen garin Guru sai suka ce ya kamata a je wajen Mamman Dagira. Wai ashe Mamman Dagira suke ce mai. Ni a bakin shi na taɓa ji.
Mamman Dagira.
Mamman Dagira.
Okay.
Ya kamata a je wajen Mamman Dagira, ɗalibin Shehu Ibrahim ɗin nan. Mutumi ne, mutumin arziki, mutumin kirki. Yi mana roƙon Allah, wallahi za a samu ruwa. Aka je aka samu Shehu Gibrima a Dagiri. Shehu Gibrima ya ce musu to ina so ku a haɗu a kukan roƙon ruwa. Akwai wata kuka a nan unguwan, ya faɗa min sunan unguwan na manta. Amma ana kiran wurin kukan roƙon ruwa kusa da wata makabarta. Shehu Gibrima ya ce a je a yi shela. Ina irin wanda sarakuna suke sawa ɗinnan masu zuwa su yi shela.
Eh.
Aka sa suka yi shela. Bayan sun yi shela aka sa ran da za a haɗu. Yadda ya gaya min a faɗar shi, ya ce wallahi mutum da suka haɗu a wurin sun kai miliyan 1. Duk mutanen Guru aka fito aka haɗu, har da sarki, har da sarakuna.
Na'am.
Ya ce ana haɗuwa a wurin har sarki ya riga Shehu Gibrima zuwa, sai ga Shehu Gibrima ya taho akan doki. Ɗalibansa suna take mai baya. Ya ce abin da ya bani sha'awa, wannan girman wannan sarkin, har sunan sarkin ya faɗa min, mai buwaya ne, mai girma ne, mai isa ne. Amma Shehu Gibrima na tsayawa, sarkin nan haka ya tsugunna har ƙasa ya gaida Shehu Gibrima. Har nake ce mai kaga banda malaman zamani, yanzu malaman zamani su suke tsugunna masarakai. Ya ce sarkin nan har ƙasa ya tsugunna ya gaishe da Shehu Gibrima. Aka taru aka samu irin mutanen nan masu lasifikan nan wanda ake ɗan sa irin na da ƙasa wanda ake shela haka a hannu.
Na'am.
Sai da aka taru sai Shehu Gibrima ya ce da Allah akwai wanda za a iya samun ya kawo mana a nan kusa, ya kawo mana sadakan saniya, saniya mai rai sadaka. Sai wani ya ce eh a kusa akwai, sai aka je aka ɗauko saniya. Sai Shehu Gibrima ya ce da Allah ana buƙatan wuƙa. Da yake ma zaman shi a garin har ya sa yana jin yaren su Shehu Gibrima, yaren Barbanci. Har ya faɗa min sunan wuƙa da Barbanci. Sunan wuƙa ya ce sai aka kawo. Da aka kawo, sarki zaki, mutane ne sun kai miliyan 1 mata da maza. Sai Shehu Gibrima ya ce eh sun kai miliyan, haka ya faɗa min, sun kai duk mutanen Guru suka fito. Duk mutanen Guru. Ai ƙasar Najeriya muna da yawa, sarki zaki. Eh muna da yawa. Yanzu ka ga mutanen Lagos, mutanen Kano, idan ka je Kano ranar Juma'a, idan aka fito sallan Juma'a, wallahi ya fi sallan idin wata ƙasa. Juma'a kawai masallaci ɗaya, in ka je Kano masallaci ɗaya an fito sallan Juma'a ya fi mutanen idin wata ƙasa.
Na yadda.
Hakan nan Lagos muna da yawa sosai, 'yan Najeriya muna da yawa. Dan ma an samu imtihani na wannan abubuwan da ke faruwa, an rage mana yawa, amma muna da yawa sosai. Sarki zaki, ina gaya maka wannan bawan Allah yake bani labari. Ya ce sai Shehu Gibrima ya ce dan Allah yana so a cikin taron nan akwai wanda tunda uwarsa ta haife shi har ya girma ya zama saurayi bai taɓa zina ba. Eh bai taɓa kusantan mace ba. To fa. Shehu sarki zaki, a cikin wannan mutanen da kyar aka samu mutum ɗaya daga hannu.
Allahu akbar. Amma
Da kyar aka samu wani alaramma makarancin Qur'ani ya ɗaga hannu, sarki zaki. Ya ce gashi nan tunda uwarsa ta haife shi bai taɓa taɓa mace ba. Taɓawa ma bai taɓa yi wacce ba tashi ba, bai taɓa ba. Har ya kawo shekarun balaga har yanzu bai taɓa ba. Shehu Gibri mai ce a kawo Qur'ani, aka kawo Qur'ani. Shehu Gibri mai ce a kawo Qur'ani, aka kawo Qur'ani. Yace kaga wannan Qur'ani ne, maganan Allah ne. Ga kuma Allah yana kallon ka.
Ka tabbata baka taɓa kusantan wata ƴa mace ba? Yace bai taɓa kusantan wata ƴa mace ba. Aka ga Shehu Gibrima ya ɗaga hannu haka yana addu'a. Da ya addu'a ya shafa, sai ya ce mai, unga wannan wukan, ka yi bismillah da Allah ka yanka mana waccan saniyan. Sarki Zaki, wannan bawan Allah da ya fara bani labari ya ce wallahi tallahi wannan saurayi da aka ba wuka domin ya yanka wannan abin yanka, ya sanya wukan nan a wuyan wannan abin yanka saniya, wallahi al'azimu bai cire, ma'ana bai gama yanka ta ba, duk wanda yake wurin sai da ya jike da ruwan sama. Wannan saurayi, Sarki Zaki, ya sanya wukar, Shehu Gibri mai ba shi wukan ya ce yanka mana saniyan nan, ka tabbata baka taba yin zina ba? Yace ban taba ba. Qur'ani, ga Qur'ani a gaban ka fa, ga Allah yana ganin ka. Yace wallahi ban taba yin zina ba. Wannan Allah rama Shehu Gibri mai ya ce to yanka mana saniyan nan. Yana ansan wukan yana sawa a wuyan wannan saniya yana yanka ta, kamun ya gama yanka ta duk wanda yake wurin sai da ya jike da ruwan sama.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To wannan fa almajirin Shehu Ibrahim ne, kuma wallahi abokin mahaifina ne. Abokin Shehu Abdullahi ne, baban Shehu Mai Barota, ya zo gidanmu sau uku. Ya zo wurin mahaifina sau uku. Mahaifinmu abokin Sheikh Abdulkadir Zaria ne, a cikin manya-manyan shehunan Kaduna. An ce Sheikh Abdulkadir Zaria magana ta ƙare. To abokin mahaifinmu ne, mahaifinmu Balarabe ne ko mahaifinmu Bature ne. Tunda
Mahaifinka Bature ne?
To idan Sheikh To idan Sheikh Abdul
A Shai kace mahaifinka Bature ne.
Eh, yana jin turanci irin na Turawa.
A yana jin turanci ko dai Bature ne?
A'a, abin da nake nufi cewa ne mahaifina Balarabe ne ko mahaifina Bature ne, ka fahimci Hausan mana.
Oh, na fahimci, na fahimci. A ɗazu da yake network ɗinka ya cut, shi sa ba.
Eh. Cewa ne mahaifina Balarabe ne ko Bature ne, yayi international business, ƙasashe ƙasashe, yayi cuɗanya da Turawa. Sai ya zama yana jin turanci irin na Turawa, in yana yi ma zaka ce Bature ne.
Na fahimta.
Kan kuma yake jin Larabci mahaifinmu. To idan Sheikh Abdulkadir Zaria in ya baki Turawa, to mahaifinmu shi yake zama commentator a tsakaninsu.
Na'am.
In sun faɗa da turanci sai mahaifinmu ya fassara mai. To mahaifinmu abokin Sheikh Abdulkadir Zaria ne, duk wanda ya san wannan ya sani. Da haka ne ma har su Mai Barota an ya ɗauke su ya kai su gidan Sheikh Abdulkadir Zaria sun yi karatu.
Na'am.
To Sarki Zaki fa kaji irin malamanmu in sun daga hannu take ke in sun roki Allah, Allah yake amsawa. Wannan bawan Allah yana kuka, yana kuka yake faɗa min cewa shi bai taɓa ganin mutumin da Allah ke amsan addu'a shi take yanke ba kamar Shehu Gibrima.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma Shehu Ibrahim yana wuri koma yana wuri komawa yake bai cire hula. Shi yasa idan Shehu Ibrahim ya ce kad kassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi baraka wa ta'ala ibadan iza sha'u sha'a. Allah yana da waɗansu bayi in sun so. Sarki Zaki, an yi takaddama lokacin da ake tattaunawa kan wannan ƙaryar, sai na ji ni ma dalili kuwa saboda wai an ce Shehu Ibrahim ya ce Allah ya keɓance shi da tasirifi, in ya ce abu ya kasance yanzu yake kasancewa. A cikin littafinsa Al-Furqanu baina awliya'i shaytani wa awliya'ir Rahman, Ibn Taymiyyah ya ce akwai sahabin da yake ma Allah dole. Ko baka ji ni ba?
Muna jin akwai sahabin da yake wa Allah dole.
Yake ma Allah dole, shi ba cewa yake Allah dole sai kai abu kaza.
Duba network ɗinka, maganan ka yana ɗan break kaɗan kaɗan.
Magana na ɗaukewa?
Eh, magana na ɗaukewa kaɗan, yana zuwa ya dawo.
Ba.
Yanzu bismillah.
Kana ji na?
Muna ji.
To Ibn Taymiyyah ya ce akwai idan ka duba cikin littafin
Shai, duba network ɗin.
Amanu da Aula Shaitan.
Shai, duba
Shi sahabin dole yake ma Allah. Har ma sahabbai sukan zo wajen shi su ce, sai ya ce Allah dole sai ka biya ma wani buƙatar shi, kuma Allah ya biya mai. Na Furqani bayna awliya'ir Rahman wa awliya shaitan na Ibn Taymiyyah. Kuma Allah ya da ku bi ni bashi, wata ran ɗauko littafin zan nuna muku wurin na karanta ni. Da su lamarin su lamarin Allah ne, shi yasa muke ƙaunar su. Shehu Ibrahim ba bauta mai muke ba, Allah ba ne, bawan Allah ne. Muna bin shi ne, muna To wannan bawan Allah shi ma, Sarki Zaki, ɗaya daga cikin bayin Allah ne a garin Sham. Sarki Zaki yanke. To daga cikin malamai wanda suka ce in an yi maulidi ana samun lada akwai Asheku Muhammadu Bushi Alhamawi, shi ma ɗan ƙasar Sham ne. Muhammad Sa'id Hamawi. Sannan akwai Asheku Ali bin Muhammad Dalal Alhamawi, shi ma ɗan garin Sham ne, shi ma ya ce in an yi maulidi ana samun lada. Ibul Haurani, shi ma ɗan garin Sham ne, shi ma ya ce in an yi maulidi ana samun lada, malami ne kuma a nan wata Sultan, malami ne kuma limami ne a masallacin. Sannan akwai a Sheikh Abdulkadir Al-Labbabi, a Sheikh Abdulkadir Labbabidi, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne a ƙasar Sham, shi ma ya ce an yi maulidi ana samun lada kuma addini ne. Sannan Alhanafi, shi ma ya ce in an yi maulidi ana samun lada kuma addini ne. Sannan akwai Ashaiku Faris bin Ahmad Ashafaka Hamawi. Wa'innan malamai kenan na ƙasan Sham wanda sun ce in an yi maulidi ana samun lada. Ga maganar shi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maganan wa malamai na Ahlus Sunna a garin Indiya. Zan karanta muku fatawan malaman Indiya, don Indiya ma akwai malamai, ba wai so sai dole a Saudiya ko a Misira ake samun malamai, a'a, kowace ƙasa akwai malamai. Yanzu kamar namu nan a Najeriya, ai muna da Mufti Ashek Sharif Saleh, muna da Maulana Shehu. Duniyar musulunci ta tabbatar da malamai ne. To ga wani ɗaya daga cikin malaman Indiya wanda ake kiran shi, wanda masani ne kuma malamin hadisi ne, ana kiran shi a Sheikh. Da aka tambaye shi akan maulidin manzo Allah sallallahu sai ya ce inna zikira, inna ambatan haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam a taquluna, wai shin kuna ce sallallahu alaihi wasallam lalle ambatan haihuwar manzon Allah mustaqbahun abun mummunan abu ne a shari'a?
Sai di mai barota, ka duba network ɗinka yana kasewa. Maganganunka duka yana da important, amma yana ɗan zuwa ya dawo, ya je ya dawo. Na bismillah.
Yawwa, ana jina?
Eh, bismillah.
Yawwa, an tambaye shi ne sai kamar haka: a taquluna inna zikira wiladati sallallahu alaihi wasallam mustaqbahun shar'an? Shin kuna ganin ambatan manzo Allah wani abu ne mummuna a shari'a? Min al bid'ati sayyi'a al muharrama am ghairu zalika? Maulidin Manzon Allah shin biɗa ce abin haramtawa ko kuma biɗa ce mummuna ko kuma abin da ya kama da haka? To sai wannan babban malami ne inda sai ya ce aljawaba, amsa, hasha, tir an ya ƙula ahadun minal muslimina, a samu wani musulmi wanda yake da awon musulunci a baki, fadlan an na ƙula nahnu, musamman ma a ce mu, ya zama mummunan abu musulmi ya ce maulidin manzo Allah biɗa ne. Inna zikira wiladatihi sharif, sai ya ce lallai ambatan haihuwar manzon Allah maɗaukaki, bal ba ma ambatan haihuwa annabi ba, zikiru gubari ni alihi, ambatan ainihin ƙurar takalmin annabi, ambatan ƙurar takalmin annabi, wa bauli himarihi, da ambatan fitsarin raƙumin, fitsarin jakin annabi Ufairu ko Ya'fur, fitsarin jakin annabi Ufairu ko Ya'fur, Sallallahu alaihi wasallam mustaqba'un min al-bid'ati sayyi'ati al-muharrama. A ce an zauna an tuna fitsarin raƙumin annabi ko fitsarin jakin annabi ko kuma ainihin ƙurar takalmin annabi, to Allah ya kiyaye a samu mutumin musulmi da zai ce wannan abin bid'a ne ko kuma ya ce abu ne mara kyau. Wannan mutumi Allah ya wadaran shi. Allah ya wadaran wannan mutumin.
Na'am.
Sai ya ce fal ahwalul lati laha adana ta'alluqin bi rasulillah. Abubuwan da ake ganin su su ne mafi kaskancin samun kusanci da manzon Allah. Abubuwa da ake ganin kaman abun nan kaskantattu ne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zikiruha, ambatan wannan abubuwan, min ahabbil mandubati, shine mafi soyuwa ga dukkan wani abu mandubi.
Na'am.
Shine masoyuwa soyuwa ga dukkan wani abu mandubi. Wa alal mustahabbati indana, kai mu wani abu wanda yafi komai kaskanci inda an jingina shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin shi yafi soyuwa a wurin mu. Sawa'un kana zikiru wiladatihi ash-sharifati, ya zama daidai ambatan haihuwar manzon Allah ne madaukakiya, au zikiru baulihi, ko kuma ambatan Sarki zaki, malam ya ce ko a ambaci zikiri baulihi, a zauna ana ambatawa mutane bayani akan fitsarin manzon Allah.
Shai ya yana da Sallallahu alaihi wasallam.
Fitsarin annabi kawai akan shi za a yi magana. Au barazihi, ko kuma bayan gidan manzon Allah, a yi bayani akan bayan gidan manzon Allah. To ina daƙiƙin da aka saba ya ce wai kashi yafi maulidi. Kashi yafi maulidi. To ga malam yana cewa wallahi ba ma maulidi da ake ambatan annabi da siffofin shi ba, a'a, a ambaci ainihin kashin annabi, bayan gidan annabi, ko kuma ainihin bawalin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa qiyamihi, tsayuwar annabi, yadda annabi ke tsayuwa kawai ayi bayani akan tsayuwar annabi, wa qu'udihi, da yadda annabi ke zama, wa naumihi, da yadda annabi ke bacci, wa nahbatihi, da yadda annabi, wa nabhati, da yadda annabi ke farkawa, kama huwa musarrahun fi risalatina al-musamma al-barahin al-qati'a, kamar yadda yake a cikin wasiƙan littafin mai suna al-barahin al-qati'a. Yace to wannan shi yafi soyuwa a gare mu akan komai a duniya. Ko waɗannan abubuwan aka ce ana ambato, bai kamata mu ce babu kyau, ballantana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa. Sai malam ya ce daga cikin abubuwa wanda duk mutumin da kaga yake inkari ko yake shakka, to lallai imanin shi ya ragu. Imanin shi ya ragu. Dalili da me? Saboda annabi Muhammad duk abin da za a ambata nashi, to magana ta riga ta ƙare. In tatil qadiyya. Malam ya ce Alhafizu As-Suyudi, Imam As-Suyudi ya faɗa, ya ce sun ra'aitu Imam al-Qurra, sannan na ga shugaban masu karatun Qur'ani Al-Hafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari qala fi kitabi al-musamma Urfat Ta'rif bi Maulid Sharif. Kuma abin da ke bani mamaki, mutanen nan wai sai su ce wai ai malaman musulunci ba su yi littattafai akan maulidi ba. Wannan Ibn al-Jazari malamin Qur'ani ne. Ibn al-Jazari malamin Qur'ani ne, yana da littafi, sunan littafin Arfu Ta'rif bi Maulidi Sharif. Yanzu zan iya lissafa maka littafi 100, sarki zaki, wanda malaman duniya, malaman addini, malaman sunna suka yi akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, littafi 100. Kuma sun san da littafin, saboda san zuciya sai su je suna korewa, suna cewa wai babu, kuma sun san akwai littattafan. To shi yasa muka fara fitowa, kamar yadda ne bayani wancan satin, babu wani littafin sira a duniya wanda bai yi bayani akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani littafin sira na faɗa, na kuma na faɗa, kuma gashi har satin ya zagayo babu wanda ya kalubalance ni. Kaga as-sukuti rida, ka faɗa abu ai shiru, an tabbatar da akwai kenan, babu mai ja. To bari in lissafo maka waɗansu daga cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a wanda suka wallafa littattafai akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na farko akwai al-Iraqi. Al-Iraqi yana da littafi, sunan littafin An-Nahyu fil Maulidi Addani As-Sunni, Bismil Mawrudin Nahyi fil Maulidi Sunni.
Bismil Mauludin Nahi fil Maulid Sunni. Sunan ainihin littafin kenan. Sunan littafin kenan. Sunan littafin Maulidun Bismil Mauludin Nahyi fil Maulid Sunni. Sunan littafin kenan. Waye littafin? Wanda ya littafin sunan shi Al-Iraqi. Sannan Ibn Kasir, wannan ɗalibin Ibn Taymiyya, shi ma yayi littafi akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Sunan littafin Maulidun. Sunan littafin menene? Maulidun. Bi dabqi tahqiqi, wanda aka buga shi da tahqiqin Salahuddin al-Munjid. Yayi littafi akan maulidi. Sannan akwai Imam Sakhawi. Imam Sakhawi wanda shi ma yayi littafi, har ya samu littafin suna Al-Maulidin Nabawi. Sannan Al-Hafiz Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi shi ma yana da littafi, sunan littafin Al-Arus. Shi ma littafi ne akan maulidi. Sannan akwai Al-Hafiz Abu Al-Khitab Umar bin Ali bin Muhammad al-Ma'ruf Ibn Dihiya al-Kalbi. Shi ma yayi littafi. An gane ko? Sunan littafin At-Tanwir fi Maulid al-Bashir, fi Maulid al-Bashir an-Nazir. Kana ji ba? Suna cewa wai maulidi babu littafi da aka yi akan maulidi. Yanzu gashi ina kawo muku malaman duniya wannan sun buga littattafai akan maulidi. Akwai Ashamsuddin Ibn Nasiruddin Damashqi, shi ma yayi littafi, sunan littafin Al-Mawlid Sari fi Maulid al-Hadi. Fi Maulid al-Hadi sunan littafin kenan. Sannan akwai Sarki Zaki.
Na'am Shek.
Ina ganin za mu dakata a haka, Najeriya lokacin sallah ya kusa.
Masha Allah.
Duk da time ɗin bai kai ba, a buɗe layi kawai a yi kira.
Masha.
In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. An fara kiran sallah, a buɗe layi mu ɗauki ko mutum biyu ko mutum uku ko mutum huɗu. Insha Allah rabbi sai mu dakata a haka. Hujjan ba za ta kare ba. Da mun fara karatun nan tun daga farkon maulidi har kullum mu yi, wallahi hujjojinmu da karatunmu ba za su kare ba.
To.
Yanzu dai mun fara jin malaman duniya, malamai na sunna wanda suka yi littattafai a cikin maulidi, kuma suna nan littattafan za mu karanto muku su.
To alhamdulillah, za mu buɗe layi kenan.
Insha Allah.
Kowa zai kira ya tsaya kan topic. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola daga TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Adam Musa, daga Germany.
Alright, Malam Adam, kana tare da Sheikh Mai Barota ka wannan layi.
Masha. To ina kai da Shehu.
Mm. Na'am.
Muna ansawa.
Na. Na ji ainihin Shehu na cewa kamar wai duk abin da Shehu Ibrahim Inyass ya ce duk abin da ya ce yana kasance kamar kun faya kun.
Eh, kun fa ku. Na'am.
Tambaya ita ce, wato in dai haka ne a Afirka har wa yau muna wahala, muna da irin wayannan malumma, muna da irin wayannan malumma, ka gane, masu ilimi da Allah ya ba su irin wayannan mu'jiza shine muke wahala har wa yau, ba su kasance mu bar wahala.
Ba a cewa mu'ujiza, ba a cewa mu'ujiza, sai dai ka ce karama.
Karama.
Ba a cewa mu'ujiza, annaba suke da mu'ujiza, ba a cewa mu'ujiza, sai dai ka ce karama. Kai kuskure a wannan maganan.
Eh, karama, karama.
Ni ba Bahaushe ba ne, Shehu, ka yi haƙuri.
Mm.
To, tambaya ita ce, don me yasa muke wahala, ba su iya su yi wannan abin da kalamin sai mu samu mafita?
To, masha Allah.
Shi muke mutuwa talauci kullum.
Shai wai in ka ce Shehu Ibrahim yana da karama sosai. To irin karama da yake da shi na kun fa kun shine har yanzu Afirka ake wahala da bai iya yayi wani abin da Afirka zai bar wa zai fita cikin wannan wahala ba, ya wuce da wannan kun fa kun ɗinsa. To,
To ai ba Shehu Ibrahim ba ma, ba Shehu Ibrahim ba, Ibn Taymiyyah ma sun ce yana da karama, walahu karamatun samatu wa ta'addadat walaha alamar duhuri dawamu.
mm,
Ibn Taymiyyah yana da karamomi wanda suka ɗaukaka kuma ba za su irgu ba, kuma har ranar tashin alkiyama karamar Ibn Taymiyyah ba za ta tsaya ba. Ibn Taymiyyah ma an rubuta yana da karama. Kuma shi Shehu Ibrahim ai ya riga yayi wafati. Shehu Gibriman da nake faɗa shi ma ai ba yana nan ba ne. Ya riga yayi wafati. Kuma Allah ke bayarwa. Duk wanda Allah ya bashi wannan sirrin, duk wanda Allah ya bashi wannan darajar, duk wanda Allah ya bashi wannan ainihin izzan, sai ai Allah ya riga ya bashi. Kuma yanzu ai ita karama har ila yawmil qiyamati ba ta karewa. Yau akwai bayin Allah, inna lillahi tabaraka wa ta'ala ibadan idza sha'u sha'a. Allah yana da waɗansu bayi in suka so kawai Allah ya so ne. In suka ce Allah yayi, an hadisi ne. Eh, in suka so Allah ya so. Kuma ai na yi bayani na ce ba ma Shehu Ibrahim ba, Ibn Taymiyyah ma ya kawo cewa akwai waɗanda su dole ma suke ma Allah. Ba roƙon Allah ba, gare yanzu shi Shehu Gibrima cewa muka yayi addu'a ya roƙi Allah an kawo ma Qur'ani. Ko ba haka ba? To amma shi nashi ne Ibn Taymiyyah cewa ya dole ma wannan sahabin ke ma Allah. Saboda haka wannan shine amsar sarki zaki ba ɗauke wani.
Kola, ka gama maganar ka?
Ban kare ba, Shehu.
To kare.
Eh, shi na gani kamar inda wannan dai ai kuma na ji waransu suna cewa kamar ainihin akwai almajirai Shehu Barama. Allah ya masa yadda, Allah ya yadda da shi.
Amin. Amin.
To ai suna nan har wa yau, kuma haka ba? Su abin nan, ya sunan shi, Chief Imam Ghana, akwai su da ire-ire da yawa, ainihin muna gani su, kuma su ma ai ya bar musu wani wasu mu'jizozin da su yi ƙoƙarin da karamomin da su yi ƙoƙarin da su taimaki Afirka mu samu mafita ya ala.
Karama.
Waye ya gaya maka ya bar musu? Waye shi Shehu Ibrahim shi ya gaya maka ya bar musu? Ai ta karama ba Shehu Ibrahim ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa. Shi ma Shehu Gibrima ai ba Shehu Ibrahim ya bashi ba, Allah ne ke bayarwa. In Allah ya karramta ka da abu, Allah ke bayarwa. Aiki ne tukuru. Shehu Gibrima ya taba aje buhun gero sai da ya sauke shi da salatin annabi. Wanda ya kai wannan makamin ko ai ya kai makamin ya ce Allah ya yi. Eh, sarki zaki. Buhun gero. Kana mamaki ne sarki zaki, a Najeriya namu akwai samari da suka irga buhun gero. Ko baka taba ji ba?
Eh?
Eh, a Najeriya mu ka tambayi yan Zamfara, yan Sokoto za su gaya maka an yi.
Wallahi.
Mu mun gani a satellite bai wuce shekara 8 baya ba. Sai sun je aiki sun dawo ma da yamma za su zo su zauna suna irga buhun gero. Sarki zaki, ba su wuce wata 1 da kwanaki ba ko wata 2 bai sai da suka irga adadin buhun gero. A Najeriya nan namu ya faru. Kar ka ji an ce wai waliyin Allah ya soke salatin annabi da buhun gero ka tsaya kana mamaki. A Najeriya nan namu a satellite ni na gani, kuma na san yanzu a comment in akwai wanda ya gani zai gaya maka shi ma ya gani a satellite. A Najeriya nan namu samari wallahi ba su wuce mutum 10 ko 15 ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sun irga adadin buhun gero. Ɗan ƙanƙanin lokaci.
A taƙaice ma, sarkin zaki.
Ka san gero?
Gero, eh, na san gero.
Aha. Okay. To bismillah, muna jin ka.
Na'am, Allah ya saka maka da alheri, sarkin zaki, amma abin da nake son ka gane cewa ne, sarkin zaki, shafin kanga wallahi yana da matsayi.
Amin. Na gode.
Da kai ƙoƙari ka hada malumman sunna da malumman tarikun, wallahi da ya muna daɗi sosai.
Insha Allah.
Wallahi da kai ƙoƙari ka try the best. Ka gane ko yadda za ka yi wallahi a zo a zama mutabin nan, ka gane ko, a bar cece kuce, a samu jara a tsakanin al'umma.
Insha Allah. Insha Allah.
Don saboda abin da muke gani ko arnan ma abin da arnan suke cin gaba.
Masha Allah.
Don saboda baki ɗaya bar suke cin gaba. Mu ma idan muka yaka to mu ne al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu da cin gaban mu zai fi irin na arnan. Yasa Allah Ubangiji ya muna alam nashra.
Amin. Amin, mun gode. Mun gode sosai.
Mun gode.
Gode.
Daman mu ai masu son haɗin kai ne da zaman lafiya.
Gode.
Mun kaga mun zo muna magana sai an taɓa mana iyaye ne.
Sai na kuskure sai na kuskure.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Okay, bari na je ka kaman baka yi ready, bari doki wani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amma alaikum salam, amma alaikum salam.
Eh, ba kai ba, to muna jin ka.
Amma alaikum salam, sarki zaki.
Eh, na je wani ne ba kai. To muna jin ka kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Eh, sunana Muhammad Sani, ina kira daga garin Kafancan ne.
To dan Kafancan, kana tare da Shek mai barota Junior akan wannan layi.
Eh, Gaskiya ba abin da za mu ce, godiya muke a kowane lokaci, duk wani program da za a yi, lokacin da muke kira muka samu damar da aka ɗauka, muna miƙa godiya ne da irin wannan karatuttuka da muke samu kyauta cikin sauƙi. To gaskiya muna gode ma Allah.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode maka sosai Allah.
Mun gode.
Mun gode. Mun gode.
Amin amin.
Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunan ka daga inda ke kira, kola?
Tana magana da Mu'awiya Abdulkadir.
To, Malam Muawiya Abdulkadir, kana tare da Shehi Mai Barota Junior akan wannan layi.
Ne wa babban shehi barka da zuwa.
Yana jin ka kuma yana amsa.
Barka da warhaka.
Da warhaka.
Masha Allah.
Barka da warhaka.
Ni nake da tambaya akai game da abin da
Ba mu jin ka.
Cewa kan abin da ya shafi matsalar maulidi.
Eh.
Ina son na tambayi shehi, ni cikin waɗanda suke inkarin maulidi.
Na. Kana cikin wayanda suke inkarin maulidi?
Ina cikin Ba na cikin waɗanda suke.
Ba ka cikin wayanda suke inkarin maulidi, na'am.
Kuma hasali ma ina cikin waɗanda nake ba kuma yin sa a aikace ma.
Na'am.
To
Oh Allah, network ɗinka yana da matsala.
ta mabi ɓarawo, in an bi ta mabi ɓarawo abu ya kamata mu ringa inkarin maulidin nan da abin da suke
Okay, bi ma'ana abin da ake yi, abin da wasu ke yi, wasu da ba wasu ke zuwa su yi a wurin maulidi kenan ko?
abubuwan da ake aikatawa. Yawwa.
Na'am.
Na fa babba wacce idan aka tafi a haka sa abu mai kyau ana shigar da mara kyau mara kyan ya fara rinjayen mai kyan har ya juye ya zama. Domin wa'inda fa suke inkarin maulidin nan, salin yadda magabata suka tsara maulidi su ba za su samu wata kafa da za su ringa in kuma abin da yake da akwai na ibada da dai sunnoni na manzan Allah, to da ba za su samu wannan abun ba. Yawanci duk wanda zai soki maulidi, inda suka ɓata wannan maulidi suke yin abubuwan da bai dace, za ka ga suna suka ko shirye-shiryen da Sarki Zaki yake, za ka ga akwai malamai waɗanda suke da da'awar maulidi inda suke kafa hujja da su, ba sa kafa hujja ba za ka taɓa zauna aka yi wa Annabi salati, ko inda aka zauna aka yi wa karatun Qur'ani, ko inda aka zauna aka faɗi mahasinal akhlaqi na manzon Allah, ba za ka ga sun sa wannan bidiyon a matsayin wannan abun babu kyau ba, sai dai ka ga me sun sa bidiyon wa'inda
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Inda aka ji za a ɗauki wurin maulidi, masu suka ba su ɗaukan maulidi wuri mai kyau inda aka yi maulidi, suna zuwa suna ɗaukan.
Wallahi ba. Yawwa, Sarki Zaki, ka fahimci inda na dosa.
Wallahi maganan ka gaskiya ne, kola.
Ba za ka taɓa gani sun sa Ba za ka taɓa gani sun ɗauko bidiyo sun yanko inda aka zo aka yi karatun Ƙur'ani ko haka ba, sai dai me za ka ga sun yanko bidiyon sun sa inda me inda yake kai kanka idan an ce kai hukunci na gaskiya, wannan ya kamata a babun murna da haihuwar Annabi a aiwatar da wannan, to da kanka za ka yi wa kanka hukunci da cewa wannan gaskiya bai kamata ba.
Wallahi maganan ka gaskiya ne. Gaskiya kake nufi. Na'am. Wallahi gaskiya ne. Na'am. Na'am. Haka ne.
To idan har mu a kanmu mun yadda akwai abubuwan da bai kamata ya zama ana aiwatar da su a maulidi ba, to me zai hana mu zama mu mun yi wa kanmu gyara kayanka, ya zama mu da kanmu mun gyara abubuwan da muka san barna ne, abubuwan da muka san bai dace ba, kada mu ba wa magauta makiya kafa da har za su iya yanko wani bidiyon da kai kama in an ce kai hukunci a kanka za ka ce wannan abu
Wallahi bai zama sauke mu raba ba. Wallahi kola, ka san abin da ke bani mamaki? Muna zuwa maulidi, ko ni ina zuwa maulidi, ina maulidi ma. Irin wayannan ababa duka.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Wallahi in kana wurin maulidin, abin mamaki kai baka gani fa. Kai kana wurin kai baka gani.
Eh,
Amma shi an kare shi kaga wasu sun ɗau yanko su ana nuna ga abin da ya faru maulidi, ga abin da, amma kai da kake wurin, nake gaya maka, kai baka gani. Abin na da ban mamaki kuma an yanko, eh gaskiya ne an ɗauko ne to, amma ya aka yi?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na wayannan su na suka tsaya suka yi, ya aka yi, yana da ban mamaki.
Yana da ban mamaki, Sarki Zaki.
Na'am.
To ina kira ga malam, saboda lokaci ga wasu akan layi, malam ya ɗan ja hankali ƙwarai da gaske.
Eh. Eh.
Ya zama abin da ake cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa.
Haka ne.
Idan gyara ya samu daga ɓangaren magauta maulidi, mu daina kallon da suke wa maulidi, mu ringa fuskantar gyaran da suka yi mana yau da gobe, yau da goben Allah da su ma za su gane in dai ana gyarawar. Tunda Sarki Zaki, a da malaman izala da yawa wasu, ko in ce bisifa amma dukansu, zaka ga suna sukan maulidi. To amma yanzu an fara samun wasu su zushi, wasu shazi haka suna ɗan kaucewa, suna cewa to da ɗan kyau amma bid'a ne, amma in kayi da kyakkyawan niyya zaka iya samun lada. To in dai har ana samun irin wa'innan suna iya shigowa su yi wannan magana, to in mun gyara ba har sauran su ma za su gane cikin yardar Allah.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi kola.
Ina jinjina wa Sarki Zaki kuma ina
Mun gode Sarki Zaki.
Na gode.
Allah ya
Allah ya saka maka
Kamun ka ɗauka.
alkhairi.
mai da shi lafiya.
Amin, Allah ya saka maka da alkhairi kola. Allah ya saka maka.
Sarki Zaki, kamun ka ɗauke wani ina da ɗan tsokaci.
A dole kai sokaci malam. A baya wannan kola ɗaya zan doke na kan layi, shi kawai za mu yi amfani, shi kawai zai.
Yauwa.
To malam.
Wannan ɗan uwa Allah ya saka mai da alkhairi ya kawo shawara mai kyau.
A mai kyau.
Idan ka duba hujjatu dariqati laysu dariqati a Sheikh Abdul Fatih As-Sani, ai ko zaman sun yi zama da shi da Sheikh Junaidu kwanakin baya bai wuce kwana 3 ko 4 ba.
Jami. Na'am.
Kaga ai sun tattauna akan abubuwa masu amfani sosai. A ƙarshe sun yi nasiha ga dukkanin masu shirya maulidi akan abubuwan da ake shigowa da shi mara kyau akan a gyara a kiyaye. Kuma kaga mu nan garin namu na Kaduna, a unguwar da nake inda gidana yake, an yi zagaye na maulidi wannan karan, in kaga abin ban sha'awa. Ga 'yan makarantar, ga mata da maza, amma ba mu yadda wanda suke shigowa su zo su ɓata mana maulidi, su zo su yi mana wani abu da ya ɓata mana maulidi ba. To in kaga abin zai baka sha'awa sosai. Daman waɗansu ne ɓata gari daga can gefe suke shigowa su zo su ɓata, sai a ɗauka sai a tura ma duniya. Kuma muna kira ga dukkan wani wanda ya zo aka ce maulidin annabi ne, to ya zo da niyya mai kyau, kuma ya yi shiga mai kyau, kuma in ya zo ya aikata abu mai kyau a wurin, domin wurin maulidi wurin girmamawa ne ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kenan. Sannan kuma ina so in yi amfani da wannan daman, Shehu Mai Ɓarota banda wannan lahadin Lahadi mai zuwa, insha Allahu rabbi zai gangamin hawa na rali na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gayyatar kowa da kowa, duk wanda ya ji wannan saƙon ma ya isa ma wanda bai je.
Masha.
Muna gayyatar kowa da kowa daga kowace ƙasa, daga kowane gari, banda wannan lahadin Lahadi mai zuwa. To idan ka zo zaka ga irin yadda muke namu tsarin, ba ma yadda a shigo mana da shiririta, ba ma yadda kuma a shigo mana da wani abu da zai ɓata darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarki Zaki, mu ɗauki kola na ƙarshe, lokacin sallah yayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alaikum salam, Sarki Zaki.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ayuba Abubakar, ina kira daga Jos, Plateau State, Nigeria.
To Malam Ayuba, to bismillah.
Ina gaishe da malam, ina gaishe da malam sosai akan wannan topic da ake. Na zo na samu topic din ne. Yanzu nan na ji na kira, na ce bari kira ni ma abun nan dina.
Masha Allah.
To muna amsawa.
Muna jin ka, muna amsa.
Maganar da nake da shi, Sarki Zaki. Hello?
Na'am, muna jin ka Malam Ayuba, wurin ka background ka yana ƙara ƙwarai.
Mutanen nan ba sa maulidi, amma akwai malami a nan garin mu Jos, Sani Yaya, da Lalong gwamnan Jos ya ci, yayi maulidin cin murnan, yayi maulidin murnan cin Lalong da ya ci gwamna har da yanka sa.
Wa ke da Sani ya yi jingle?
Shi kuma wannan na menene? Shi wannan sunna ne? Hello?
Sani ya yi jingle, Malam Sani ya yi jingle kudewa.
Gwamnan mu Lalong ya ci gwamna har sai da ya yanka sa saboda murnan Lalong ya ci gwamna.
Eh.
Sai da yanka sa ya tara mutane muka ci aka yi murna.
Okay.
Shi kuma wannan menene? Ya kamata yin izala su gaya mana saboda mu gane da wannan abin da suke yi a addini ne ko kuma suna hasada da annabi ne.
Don mu gane.
Kai ka gani, kaga yayi yanka, kaga yayi yanka yayi munna.
Gani ga dan uwansa, gani ga dan kanwashi, dan kanwar Malam Sanin gashi.
Oho. To.
Gani gashi yanzu haka muna tare da shi yana jin ka. Sunan shi Abdurrauf.
Malam Abdurrauf.
Sale.
Almajiri Sarki Zaki.
Malam Abdurrauf, abin da aka faɗi gaskiya ne?
Fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi. Sarki Zaki, maganan da ya faɗa gaskiya ne.
Muna ansa. Oho. To.
Kuma wannan abin da nake gaya ma zan gaya ma ne, na san duniya ce take saurare.
Na.
Malam Sani Haya uba yake a gurina, wannan gaskiya ne. Saboda mahaifiyata kanwa take a gurin shi. To mutanen nan kawai su fito su gaya ma mutane mu fa muna gaba da annabi. Ba ma san shi kuma ba ma ƙaunarsa. Mu ga annabin da muke so ba a bashi ba, amma an ba wannan, mu shi yasa ba za mu farin ciki da ran da aka haife sa ba. Ta ji kawai shine magana.
Ka ji wani magana. Kai.
Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka ji wani magana. Oh, ga Ba wani.
Gaskiya ne, Sarki Zaki. Alhaku ma shahida bil a'da'u. Gashi dai kaji.
Sarki Zaki, ai siyasa ne kawai.
Inna lillahi.
Siyasa ne kawai.
Wai ga annabi da ake so a bashi aka ba wani. Ka ji wani magana.
Siyasa ne abun kawai.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode wala.
Kola.
Bala, bismillah, ai wana talika wana da.
To, Sarki Zaki, alhamdulillah, wannan zama Allah ya tabbatar mana da shi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina sanarwa a wannan tasha mai albarka, wataƙila ko kamun wannan rali da zami ko kuma bayan rali, zan ma kawo muku Shehu Mai Ɓarota da kanshi. Zan kawo shi wannan tasha mai albarka.
Insha Allah. Na'am.
Ya zo ya samu wannan tasha mai albarka, wanda suka daɗe ba su ga Shehu Mai Ɓarota ba kusan shekara 40 ko 30 baya.
Na'am.
Raban shi da zagaye-zagayen da yake yi cikin Ghana, cikin Cote d'Ivoire, cikin Niger, cikin Kamaru, duk shi dai wannan malam Mai Ɓarota da kuka sani shekara 30 40 baya yana nan da ran shi. Bai mutu ba. Dan jiya ma sun gaisa da Sarki Zaki, na haɗa su da Sarki Zaki sun gaisa.
Ko sosai mai gaisa.
So, don Allah ya yarda.
Allah zai zo ya mana maulidi in Allah ya yarda.
Insha Allah shi ma zai zo ya mana maulidi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Sallallahu alaihi wasallam.